Rabuwa ce sanadi. Babi na 14. Bismillahir Rahmanir Rahim. Sorry sis, ki yi ta addu'a. Sadi ta ce, ni kam har now ban ga choice ɗina ba. Ruby ta ce, duk naku mai sauƙi ne. Ni kam ban da ta cewa, zan ba wa Nuruddin haƙuri kawai. Sumi ta ɗau phone ɗinta tana latsa kiran Nazi. Tana sanar da shi zai iya zuwa zance kowane lokaci. Ƙauyen Mangalu, kwanci tashi ba wuya a wurin Allah. Hansai ta yi sati 2, yau ta tashi sai wankin tafiya take. Sai yamma ta gama, ta je ta siyi kayan tsaraba ta dawo. Washe gari da safe ta shirya da wuri ƙarfe 8. Gwamma ta fito da Dije ta shirya. Gwamma ta ce, ke Hansai, ba fa za ki koma ba. Wallahi Dije ce za ta a matsayinki. Jummai ta ce, wata sabuwa, haba ke kuwa. Gwamma ta ce, ke rufan baki, ban sa da ke ba. Ƙarfe 10 Lami ta zo ta tarar da husuma. Gwamma ta ce, Lami, da Dije za ki koma. Hansai ta zauna. Kuka sosai Hansai ke yi, domin ta san da biyu Gwamma ta ce hakan. Sallaman malam ce ta katse hayaniyar. Gwamma ya ce, me ya faru? Jummai ta gaya mai, ya ce, Gwamma, hawainiyarki ta kiyayi ramata. Idan ba haka ba, wallahi zan ɗau mummunan mataki a kanki. Ya kalli Lami ya ce, ki tafi da ita. Allah ya kiyaye hanya. Hansai ta ce, Baba, za muna gaisawa ta waya. Ya ce, yauwa Hansai, ai na ji daɗin wayar da kika siyo min. Na gaisa da mutane da muke kasuwanci da su. Nan Lami ta yi gaba, Hansai ta bi bayanta. Dije ihu ta sa, domin ƙauyen gasar kai yara aiki ake. Malam ya daka mata tsawa ta shige ɗaki. Yau kwanan Hansai 2 da dawowa Abuja, inda ta hau hidima da su Sumi. Su Kande ma duk sun dawo. Sati ɗaya da dawowarta. Hansai ta je anti a ɗaki ta ce, don Allah anti, taimako nake so da kuɗin aikina. Ina so zan koma makaranta da shi, sai ana biya da kuɗin aikin. Dariya anti ta sa ta ce, ai duk makarantar nan ta kuɗi ce. Oba yanzu idan na ce Alhaji ya saka ki, wata jarabar ce. Amma mai lesson ɗin Mubarak idan ya zo zan mai magana, sai ya riƙa koya miki har ki samu ki yi WAEC. Daɗi ne ya ishi Hansai. Ta ce, na gode. Anti ta ce, kuɗin aikin kuma yana nan da ƙarfin jiki. Ta tashi tana mai godiya ga Allah. Tabbas duk wahalar da su Sumi ke bata, ta san zuwanta Abuja alkhairi ne a gare ta. Kowane abu da ka sani da sanadinsa. Tunda Hansai ta fara zama lesson ɗin Uncle Abba, ya zammana ta dage. Dalili mutumin na da kirki. Farkon fara zuwanta, su Sumi suka hana, a cewar su aiki ta zo yi ba karatu ba. Sai da anti ta buɗe wa idonta toka, ta ce, ai ni na ɗauko ta, don haka ba ruwanku. Ai ba kullum za tana yi ba, weekend ne. Idan ya zo yi wa Mubarak sai tana yi ita ma. Sai da Umma da Mama suka ce su Zubi su ƙyale maganar, sannan suka haƙura. Wannan duk dan saboda ɗan dafe-dafen su ne da take musu da aiki, dole sai ta gama suke saka ta. Yau ma da ya zo suna zaune a kan kujera irin fararen nan mai dining roba a tsakiya. Jibga-jibgan littattafai ne waɗanda ya san 'yan SS1 na amfani da shi yake koya mata. Sai an gama da Mubarak ya dawo kanta. Daɗin shi Hansai tana da ganewa, don ma Turanci na mata tsiya, tunda karatun ƙauye da na birni ba ɗaya ba. Hakan ya sa yake koya mata har Turancin. Wajen ƙarfe 1 ya gama ya tafi. Hansai ta koma gida da littattafai cike da jin daɗi. Tabbas burinta zai cika. Ɗakin su ta je, su Kande na ta kuka ta zauna. Wai meye? Kande ta ce, ni kam na fara gajiya. Kullum kamar jakai, yanzu wannan Sadin ta samu aiki. Dan na kuskure ta mare ni, ta haɗa har da Karime. Hansai ta ce, ki yi haƙuri Karime. Ta ce, wai wai me ake koya miki ne? Ta ce, karatu. Ke ma kina zuwa? Kande ta ce, tab, ke ma.
Ba mun ga ta yanda aka barki kika je ba? Ai ke kin yi sa'ar mai riƙo. Wallahi Karime tace ni fa ban taɓa zuwa makaranta ba sai ta allo. Ita ma idan na tafi yawo nake tafiya, shiyasa babata ta kawo ni aiki wai na samu na tara na kayan ɗaki. Kande tace ni kuma matar babana ne ta kawo ni, ƙanina kuma almajiranci aka kai shi. Hansai tace ni kam kunga babana shi ya dage na yi karatu har na kai aji uku, nima ta sanadiyyar matar babana na zo nan. Haka dai suka yi ta hira har Iya ta zubo musu abinci suna ci. Ruby ce a cafeteria ita da Nuruddin tana shan drinks. Haka shima da alama ziyara ya kawo mata a school ɗin. Ruby, please kar ki bari a raba mu. Ina son ki. Tace Nuruddin, Daddy na ya rantse dan kar ka ce yaudara ne, shiyasa nake gaya maka. Shiru yayi ya ce haka ne. Allah ya zaɓa mafi alheri. Tace amin. Haka ya zame mata sai a school suke zance da Nura. Bayan ya tafi ta tashi ta tafi hostel ɗin wata friend ɗinta. Sai hira suke yi. Friend ɗin nata mai suna Kubura tace ke next week bikin Fari. Ruby tace yam, amma na yi mata murna. Amma na yi mamakin yarinyar ita da bata son aure. Kubura tace ke kin san 'yar Gombe ce tana karatu a nan. Ta haɗu da wani sugar daddy. Ɓarin kuɗi kawai yake mata. Nan da nan ta amince. Ke kin ga motar da ya sai mata kuwa da aka yi engagement? Ruby tace tab, to ke ma ai ya kamata ki yi. Kubura tace ni wa tab, ba aure a lissafi na yanzu. Kayan takaici. Ruby tace look, ni kam ba abin da nake so in ba shi ba, saboda ina ƙwaruwa sosai. Kubura tace tab, ai sai ki dage. Hakan dai suka yi ta hira. Ruby ta fito ta shiga motarta ta dawo gida. Tana dawowa ta tarar da faɗan da Sumi ke yi. Idonta yayi ja, ga Hansai na kuka dafe da kunci. Zubi, Sadi suna zaune kan kujeru. Tace yau kuma uwar masifa da mai aka tashi? Zubi kam dariya ta sa. Sadi tace wayyo cikina. Kin san me ya faru? Wai Nazi saurayin Sumi yau 2 weeks kenan tun sanda Daddy ya ba da izinin zuwansa. To idan ya zo Hansai ke kai ruwa. Shine fa kullum in suna night call sai ya tambayi Hansai. To shine wai ɗazu ya ce anya ba haɗa su zai yi ya aure su da Hansai ba. Ta kuma fashewa da dariya. Sadi, kar ki bari na yo kanki. Bar Nazi kayan takaici. Wannan dirty girl ɗin zai haɗa ni da ita dan ya ma raina ni. Ta kalli Hansai, stupid kawai. Munafuka. Wallahi kin yi kaɗan. In ma asiri kika yi, me zai da ke? Kucaka. To ki saurare ni. Wallahi daga yau kar na kuma ganin ki kin sa kayan nan. Ruby ta wullo iPhone ɗinta kan kujera. Ta zauna tana dariya. Tace oh, wallahi wannan girl na da matsala. Ba ke kika yo musu uniform ba? Allah ne ya yi wa yarinyar nan ƙira mai kyau. Dole ta ja ra'ayin Nazi. Mai son mata, ai ni na san labarin son matansa. Balle ya ga Hansai, aƙalla ba za ta fi shekara 17 ba. Sumi ta ce ya isa Ruby, ni kam ku bar ni na lakaɗa mata na jaki. Janta can bayan garden ta yi, ta sa ta kamun kunne. Hansai kuwa idon nan ya bushe da hawaye. Gashi ta hana ta magana, sai addu'a take Allah ya kawo su anti, domin sun tafi murnar haihuwa. Zubi ta ce ke kam Sumi ki ƙyale yarinyar nan, sai nake gani kamar ba laifinta ba ne. Da kin barta da hijab ɗinta da shi yafi sauƙi. Amma kiga sai ɗan kwali kawai ba mayafi. Haka fa suke yawo. Nan nan ina ganin Ojukwu na yawan kallonta. Sumi ta ce kun san yadda nake son Nazi kuwa? To wallahi zan iya wulaƙanta ta a yau, za ta ga canji Daddy. Ta ce ke kika jiyo. Haka kowacce ta yi ɗakinta, aka bar Sumi da jijjiga. A nan baya kuwa Hansai ta jiƙe da gumi sai kuka take yi. Daga baya ma sai Sumi ta ɗauko kujera ta zauna a garden ɗin.
Ga can Kande da Karime kuwa sai zaginta suke, suna yi suna kallon baya. Sai wajen ƙarfe 3 su anti suka dawo. Ai kuwa ko zama bata yi ba. Karime ta je tana kuka. Anti ta ce, "Me ya faru?" Ta ce, "Wallahi anti, Sumi ce tun wajen ƙarfe 1 ta sa Hansai kamun kunne a garden, sai kuka take, kuma ba ta ko ci abinci ba bayan ta mata duka." Anti ta fita a zuciye. Bayan garden ɗin anti ta je ta ga Sumi na waya gefe, ga plate da drinks tana sha. A kuffule ta ce, "Ke Hansai, tashi." Da ƙyar ta miƙe, ko tsayuwar kasawa ta yi. Ta koma ta zauna. Anti ta kama ta. Sumi da ta miƙe tana kumburo baki. Anti ta ce, "Amma ke kam kin cika muguwa. Wallahi me ta yi miki?" Sumi ta ce, "Anti, abin da ta yi min babba ne." Ta ce, "Ko ma dai meye, ai ba kya sa ta haka ba. Ai mutum ce, don haka kar ki ƙara saka ta wani aiki. Naki dai na kanki na soke in ga yanda zaki yi." Ta kalli Hansai, "Mu je." Sumi a fusace ta bi ta ƙofar baya ta yi gun Ummi tana huci. Ta zauna. Ummi ta ce, "Ni kam ban taɓa ganin masifaffiya irin ki ba." Ta ce, "Umma, wai ni yau anti za ta zaga akan Hansai? Har aibata ni ta rinƙa yi." Ummi ta tashi zaune. "Me kika yi mata?" Nan ta kwashe komai ta gaya mata. Lallai yanzu tana 'yar aikin. Ruby da ke danna waya ta ɗago. "Ni kam a ganina Sumi, ba Hansai ya kamata ki yi wa ba. Shi Nazi ɗin ya kamata, saboda shi ne ya ce hakan. Alal haƙiƙa yarinyar nan ba ma ta san shi ba. Kuma ko ma meye, ke ce sila." Sumi ta ce, "Ai dan ba ke bace ba ko?" Umma ta ce, "Haka ne, ni ban son neman faɗa. Da har kin sa zan shiga gun antin, amma na ga ke ce silar komi, sai ki haƙuri." Wayar take ta ringing, ta ga kiran Nazi ta ƙi ɗauka. Ƙit ma ta kashe wayar gaba ɗaya. Ɓangaren anti kuwa tambayar Hansai ta yi, ta gaya mata akan ko meye. Anti ta ce, "Ita ta ja ai. Daga yau kar na kuma ganin kin sa uniform ɗin nan, ki koma sa hijab naki." Hansai ta ce, "To." Sai da ta yi kwana 2 sannan ƙafarta ta saki. Tana zaune sai ga wayar tana ƙara, da sauri ta ɗaga. Muryar Baba ta ji, nan ta fasa tsalle. Ta ce, "Baba, ya gida? Ya Inna da Abdullahi?" Nan duk suka gaisa har da Inna, ta ji daɗi sosai. Yanzu taka tsantsan take da Sumi, wani tsoronta take ji. Wajen yamma anti ta ce ta je wani waje su ɗan kai mata saƙo. Ta ji daɗin fita, wata iska ke ratsa ta. Daidai lokacin Nazi ke sako hancin motarsa, cak ya tsaya, ya fita. Ya ci swag, ya ce, "Ke Hansai." Ta jiyo jikinta ya fara ɓari. Ya ce, "Zo nan." A daddare ta je, ya ce, "Kina so na?" Dam ta ji gabanta ya faɗi. Tsugunnawa ta yi, "Don Allah ka yi haƙuri, ni mai aiki ce. Idan Anti Sumi ta ji, duka za ta min. Ka ƙyale ni don ina da miji a ƙauye." Magana take sai kallon bakinta yake yi, yana mamakin wai ta ce 'yar ƙauye, don shi kam bai ga alama ba. Ya ce, "Ko ba kya so na? Ni kam ina son ki." Tashi ta yi ta shiga maƙotan da sauri. A ranta tana cewa, ni kam ba wanda ma nake so sai Muntari. Nan ta yi knocking ɗin door, matar gidan mai kirki, suka gaisa. Hansai ta daɗe don ba ta so ta kuma ganin Nazi. Sai hira suke da mai aikin matar. Sai wajen ƙarfe 6 ta koma, ta yi hamdala. Ganin suna ɗakin baƙi, da sauri ta shige. Tun shigar Nazi yake ban haƙuri har Sumi ta haƙura. Amma ƙasan ransa yana mutuwar son Hansai. Kwanci tashi ba wuya a wurin Allah. Hansai ta samu shekara 1.5 a gidan aikinta, inda ta fuskanci ƙalubale da dama, tare da nasarorin da take ganin ta cikin shi tana cimma, ciki har da ƙoƙarin zana WAEC ɗinta, wanda Uncle Abba ya yi namijin ƙoƙari tare da taimakon anti, wanda komai a account ɗinta ake ɗiba, inda ta ce ɗa na kowa ne, dole ta taimakawa Hansai. Zaune Hansai take sai karatu take yi, saboda jarabawar da zata zana next week. Ɓangaren su Sumi kuwa, Ruma ta gama master nata, yanzu su Zubi ke fama, ita da Ruby suna level 4, sai dai wani hanzari ba gudu ba. To masu sauraro, bari mu dakata.